Ina kuka tsaya?
Wallahi Abba na.
Yanzu gashi har lokaci ya kure, amma kun je kun tsaya kuna me ya tsayar da ku?
Wallahi mota ce ta mana lalata. Har zuwa ne ma sai da na je na neman bakanike, muka zo aka gyara motar, shine muka ko.
To ke me yasa baki bugo waya ba? Duk inda kike in je in ɗauko ki.
Wallahi Abba, abun ne bai zo.
Kai kuma ka tsaya kai wa mutane ke da raƙanu, kana kallon su idan ka cikin idan mutane. Fita ka ba mu. Ke kuma ɗauki wannan kayan. Shiga ciki, Hajiya tana nan ta baki abinci ki ci, ba na son ulcer ta kama ki. Ki sauri, ni zan je.
Bashir, wace ce wannan?
Sai dai ke in tambaye ki wace ce ki?
Dakata, ba ita nake ba, shi nake.
Salma, I can explain.
Explain what? Ba ni da lokacin sauraron.
Yalla bai, ku ringa yi da Hausa, ba na ji.
Salma, tsaya in miki bayani, za ki fahimci komai.
Ba ni da lokacin sauraron ka. Lado mu.
Salma, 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 Salma!
Don't you dare call my name again.
To kaji wallahi.
To shikenan, shi kuma saboda sun samu wannan matsalar sai ya zago sai zai kashe ta kenan. Ko?
A'a, ba shi ya kashe ta ba, ranka shi daɗe.
To ya kashe ta?
Yalla bai, bayan an yi haka ne da sati ɗaya.
Haba Salma, haba Salma, wace irin magana kike wannan kaman wacce ba ta waye ba? Ya za ki bar ciki a jikinki?
Kaga, ni ba dogon zance na zo ji a gurinka ba. Kai abin da nake so da kai shine ka zo mu yi aure kawai mu huta.
To ai hakan ma ba zai samu rufa kan asiri ba.
To ya kake so a yi?
Kawai a zubar da ciki.
A zubar da ciki? Ni in yi kisan kai? Wallahi ba za a taɓa haɗa kai da ni a yi kisan kai ba.
Salma, ki saurare ni. Wannan abin shi kaɗai za mu yi mu samu kwanciyar hankali sannan mu fita daga cikin kunya. Duk wanda zai wani magana ya kasa faɗa. Amma idan muka bari, wallahi duk abin da muka yi, Salma, sai an zo an gane, sannan sai an samu a cikin kunya mun kasa sanin abin da yake mana daɗi.
Kaga, ni babu wata magana da zaka faɗa min in ji ta. Kawai abin da na sani shine ba zan iya kisan kai ba. Kaga, tafiya.
Haba Salma, me kuma abin tashin hankali a cikin wannan al'amarin?
Bashir, zuciyarka a ƙeƙashe take. Imaninka na da rauni. Duk mutumin da zai saɓa wa Allah ya kasance baya nadama, to hakika yana tare da shi. Na yi nadamar saninka. Na yi nadamar zuciyata da shi ɗin da suka bari suka ribace ni a kanka har na aikata wannan sako.
Salma, abin da ya faru ya riga ya faru kuma ya wuce. Ki je kawai ki rinƙa istighfari. Allah mai gafara ne.
Dan Allah mai gafara ne, sai mu aikata abin da ya hane mu da shi. Na yi nadamar saninka, ka riga da ka cuce ni, Bashir.
Salma, wallahi ni ma ba da san ra'ayina na aikata wannan abu ba. Tsananin san da nake miki ne yasa na aikata wannan abu.
Ƙarya kake yi. Idan da suna kake tsakani da Allah a bisa raya sunnar ma'aiki, da ba za ka bari ni abin da muka yi ba.
Salma, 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 Salma. Tsaya ki.
A'a, yawwa Tabawa. Ni inda abin da yake burge ni da ke, damuwa da kike da ni. Gaba ɗaya ki ɗauko abinci na akan lokaci kamar kin san ina jin yunwa.
To dakata. Ba zan baka ba sai ka gaya min abin da yake faruwa.
Abin da yake faruwa? To bayanin me zan miki kuma? Me yake faruwa?
Kullum Salma idan za ta dawo gidan nan da kuka da bakin ciki, cikin kuka da bakin ciki take dawo gidan nan, mun rasa gane me ke damunta. Shi yasa na ga kai ne wanda ya cancanta in zo in tambaye ka domin kai min wannan bayanin.
To wallahi kin ga Tabawa, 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 sau nawa na faɗa. Kin ga ki kiyaye kanki. Ki fita daga shirgin da ba naki ba. Ki tsaya a iya huruminki. Kar ki je a garin fekele-fekelenki da shishigi da tutsa kai ki zo ki jangwalo wa kanki jangwangwama. Ke fa da ni duk 'yan aiki ne. A yau masu kuɗi in suka ga dama sai su sallame ki, kuma wasu za su ɗebo ga nan bila adadi. Kuma shine za ki zo kina shiga hurumin da ba naki ba. To billahi lazi ki kiyaye kanki. In gaya miki ka allura ta tono garma.
To dama ni Hajiya ce ta ce min tambaye ka saboda ta tambaye ta, ta tambaye ta me ke damunta, har yanzu bata gaya mata damuwanta ba. Shi yasa ta idan na ga ta ce min tambaye ka in ji ko kai ka san me ke faruwa.
Yo Hajiya sai ce miki a tambaye ta, ni ina ruwana, ko munafurci kuke so a yi, ko so kuke a dinga saka mata ido? Munafiki ne ni da za a tambaye ni? Iye? Ko me kuka mai da ni? Ko a shikenan ringa zuwa ina saka mata ido ko? Ina ruwana, da abin da Hajiya ta yi ta yi mana, ina ruwana, me ya shalle me ya shafe ni? Ni a tambaye ni na abin da yake damuna mana, ba a tambaye ta abin da yake damunta ba, ko dan ni ba ni da gata, ba iyayena ba sa sama kamar tsuntsaye. Kaji kai.
Bashir, inda na san cewa soyayya na da illa da cutarwa irin yadda ka min, da tun farko ban bari na fara son ka ba.
Salma, shi fa so ba ƙarya ba ne. Kina so na, ina son ki. Duk abin da zai faru a tsakanina da ke babu batun cutarwa a ciki.
To haƙiƙa zai ga ba daidai ba. Dan kana so na ina son ka, sai mu riƙa keɓewa muna aikata zunubi.
Daɗina da ke kenan Salma. Kullum kina cikin wa'azi. So kike mu rinƙa yin soyayya irin na mutanen da? Sai sati-sati za mu rinƙa haɗuwa? Ko kuma in je gidanku kina daga jikin bango ina jikin bango? Ba ma jin ko numfashin juna ko?
Hakan shine wayewa? Hakan shine zai sa ka ga darajata? To shikenan. Bayan mun gama zubar da albarkar auren a waje.
A wajenki kenan haka. Ni a wajena har gobe kamar lu'u-lu'u nake ganin ki saboda darajanki da yake cikin zuciyata. Me haka? Me haka? Kai da Allah tsaya. Ko za ka mutu?
Ni ba ni ba ne, wallahi ni ba ni ne mata abin nan ba, wallahi ranka ne, me ya haɗa ni abin nan?
To kuma kai ne za ka mutu.
Wallahi Allah Allah ka yi haƙuri da Allah da Allah.
Kana son
Ni fa ina nake son na mutu?
Kana son ka mutu ita ta rayu.
A gara ta rayu, ni na rayu ita ta mutu. Wallahi ranka daɗe.
Ashe kana son kanka.
Wallahi. Eh?
Ashe kana son kanka. Idan aka samu matsala a abin da zan faɗa maka,
Eh. Haka ne.
wallahi tallahi za ka gwammace ba a taɓa halittanka ba a duniya.
La ilaha illallah.
Amma kuma idan ka yi abin da na faɗa maka, ina ga duk garin nan sai an yi kwatance da kai.
Eh. Allah ya sa, Allah ya sa haka.
Za ka hau motar da kake so, za ka bar direbanci a gidan nan.
Eh. Eh.
Kai da kanka wani ne zai zo ya tuƙa ka.
Allah ya sa haka, Allah ya sa haka.
Sannan za ka sa manyan kaya kana da alfarma ko da ƙarya ka faɗa gaskiya ce.
Haka yake.
Amma idan ka samu matsala, to tabbas barzahu za ta yi babu
Eh. A ranka daɗe, ni fa ba ni ne mai cikin nan ba, ina ruwana? Ta je can ta mutuwa ranka ya daɗe. Wallahi ta mutu, ni nan tsira shi kenan wallahi ranka daɗe ne.
Lado, shin ba ka son kuɗaɗen nan da na faɗa maka?
A yo kuɗi kai ranka daɗe, ni ne nake ina son kuɗi wallahi.
Ba ka son sutura mai tsada?
Ba abin da ba na so wallahi na alheri.
Ba ka son ka yi quality ka zama mutumin kanka?
Eh, sosai ma kuwa, sosai ma.
To Lado, ka aikata wannan abin da na faɗa maka, kar.
Idan aka samu matsala, ka gani ɗan uwanta ne.
To.
Za su yi amfani da wannan damar ba za su wulaƙanta ni. Zan yi amfani da wannan damar ne ma kenan.
To.
Kaga kai kuma direbanci ne ya kawo ka wannan gidan. Baka da kowa, neman abin da zaka ci kake. Yanzu idan ka samu ka fi ƙarfin abin da zaka ci, ai hankalinka ya kwanta.
Eh, a sosai sosai kwa, sosai kwa. Sai ranka daɗe a kashe ta.
Lado. To Lado, ina son ka samu waje inda kowa ba zai ganka ba.
To.
Cikin natsuwa da kwanciyar hankali ka kashe ta, hankalinka a kwance, ka tada hankalinka ko kaɗan.
To ranka daɗe an gama. Ai in dai za a bani wannan kuɗin da ka lissafa za su zama mallaki na nawa. Wallahi ko hannu ka ce in kashe ta wallahi wata ƙanwar kaka ta ce gagararriya. Wallahi ranka daɗe babu damuwa.
Zan cika maka
Na gode sosai ranka daɗe, ba komai. Na gode. To shi kenan.
Me ka zo yi ɗakina yanzu da daddaren nan?
A'a, saƙo ne dama aka bayar aka ce na kawo miki.
Saƙo aka baka kamun kuma yanzu da daddaren nan? Tuntuni ba a baka ba? Kuma ma ba na hana ka shigowa ɗakina ba?
A'a, ai saƙon ne na gaggawa ne ranki shi daɗe. Ai shi ne aka ce in zo ai in kawo miki ai ranki daɗe. Kana ji? Wallahi shi ne wannan gaskiya iya abin da ya faru. Idan na ɓoye muku ma wallahi ban ɓoye wa Allah ba. Ni wallahi gara ma hukunci ya hau kaina duk in ya so abin da za a yi. Na huta zuciya ta ma ta kwanta in daina fargaba. Salma mutum ce.
Lado, Lado kun cuce mu. Me wannan yarinyar ta muku Lado? Akan abin da bai kai ya kawo ba, ku ɗauki ranta Lado?
Wallahi.
Bashir, ɗauki wayar, ka saki ka ce mishi kana nan. Ku yi magana normal kamar yadda ku saba, ka tambaye shi yana ina, ka gaya mishi ko ku haɗu a lambu ko a wani guri daban. Ya ɗauka. Kashi, magana.
Salamu alaikum.
Yawwa Lado, kana ina ne? Tun jiya nake kiran wayanka na ji ta kashe.
Oga Bashir, wallahi ba caji ne waya.
To yanzu kana ina?
Yanzu ina nan Hajiya ta aike ni.
To ina son ganin ka yanzu yanzu nan. A ina za mu haɗu?
Mu haɗu a lambu.
To shi kenan, ba matsala.
To shi kenan. Yallaɓai ba gara a gaya mai ya beli na ba.
Kai! Kuma Scorpion.
Na ce ko dan yanzu ya beli na.
Za ka shiru ko yaya? Scorpion! Taso. Kai Allah ya taimake ka. Ka yi buri an samu abin da ake so, an gano mai laifi. Saboda haka Allah ya taimake ka, ka yi buri kenan.
Ni ma haka ne.
Allah bai tunda ni na yi buri da an ƙyale na wuce. A'a, ka jira ni na dawo sai na sake ka sai ka tafi gida. Dole shi. Tashi mutum.
Ina na. Ofisa ni kuma ina za a je da ni dan Allah. Ba dai ɗakin ta za a.
Kamal, ai ni na rasa ma mai zance. Yanzu a ce Bashir shi da yake ɗan uwanta na jini, shi ne zai lalata mata rayuwa. Sannan kuma ya yi amfani da wata dama ya sa a kashe Dan asirin sa ya rufu.
Ɗan adam kenan. Wato in kana zaton wuta a makera, sai ka zo ka tadda shi a masaka. Yanzu saboda Allah, Bashir ɗan uwan Salma ne fa na jini. A ce Bashir ne zai mata irin wannan cin zarafin. Ƙarshe ma ya halakar da ita.
To ai dama shi yasa to da dama ake gudun barin yarinya ta dinga soyayya da wani abu. Kun gani yanzu ku duba ku irin tarbiyyar da kuka ba wa Salma. Kun yi ƙoƙari iya ƙoƙarin ku matuƙa. Amma sai gashi a karan banza Bashir ya zo lalata mata tarbiyyar da kuka bata. Kuma daɗin daɗawa ma Bashir ya salwantar da rayuwar Salma saboda wani biyan buƙatar sa na kansa. Wannan wani irin rayuwa ce. Yanzu dai gashi ya shiga hannu. Ai kuma menene za su ji a jikinsu.
Ni in dai a san raina ne, kuma ra'ayina ne. Ba na son a taɓa sakinsa. Su riƙe shi su yi mai mummunan hukunci. Saboda idan aka bar shi a cikin gari, ba a san 'ya'ya dubu nawa zai salwantar da rayuwarsu ba. Ba a san 'ya'ya nawa zai wulaƙanta su ba. Bashir ya cuce ni. Bashir ya cuce ni, Alhaji. Na da na sanin Bashir a matsayin ɗan uwa.
Ai dama yanzu kes ma baya hannun kowa, yana hannun hukuma. Kun ga yanzu ana cajin su da kes biyu ne. Na farko dai kes ɗin Bashir ya lalata rayuwar Salma. Abu na biyu kuma shi da Lado sun haɗu sun haɗa baki sun salwantar da rayuwar. Ki haƙuri. Abin da za a yi yara, ni zan koma.
To masha Allah.
Na da na sanin Bashir a matsayin ɗan uwana. Alhaji, Bashir fa ɗan gidan ƙanwata ce, amma Bashir ne zai mun irin wannan cin mutuncin. Na tsani Bashir. Na tsani Bashir. Ba zan taɓa yafe mishi ba har abada. Na tsane shi. Na tsani Bashir. Na tsani Bashir. Na tsane shi.
Safiya. Ga na ganki da jaka. Ina za ki je?
Gidanmu za ni.
Gidanku kuma? Saboda me?
To ka gaya min me amfanin zama a wannan gidan mai kama da kango?
Haba Safiya. Ya za ki kalli gidan nan ki ce mai mai kama da kango, gidan da ba abin da ban tanada ba saboda na faranta miki rai?
To me marabansa da kango? Sai ka fita tun safe, ba ni da abokin hira, ba mai ɗebe min kewa. In ka fita tun safe ka dawowa sai cikin dare, gaskiya na gaji. Ni gidanmu zan tafi.
Safiya. Safiya. Ina so dan Allah dan Annabi ki kwantar da hankalinki. Kuma ki tuna wallahi babu wani abu madawwami. Insha Allah komai zai wuce. Kamar ma ba taɓa yi ba. Na yi miki alƙawari insha Allah zan gyara. Ni ma Allah ba a san raina nake hakan ba. Dole ce kawai ta sa.
Gaskiya na gaji. Duk soyayya da ka nuna min kafin ka aure ni, amma shine da ka shigo da ni cikin gidanka za ka dinga ƙuntata min. Yanzu idan mun haifi yara ya me zan ce musu? Ba za su saba da mahaifinsu ba. In ka fita tun safe ba ka dawowa sai dare. Na gaji.
Na sani. Na sani.